Maulidin Shehu Tijjani da shekaru da yawa. Akwai wani wali a Misra lokacin nan, almajirin Shehu Tijjani ne, ana kiran Shehu Muhammadu Hafizul Mushiri. Su suna maulidin Shehu Tijjani har Shehu Ibrahim ya bayyana a Misra. To shine sai shi wannan waliyin, shi Shehu Muhammadu Hafizul Misri, suna maulidin Shehu Tijjani, amma Shehu Ibrahim ya same suna maulidin Shehu Tijjani ne idan wannan watan ya kai 17 ga wata ko 18 ga wata. Sai shi Shehu Muhammadu Musri sai tambayi Shehu Ibrahim, ce wai yaushe ne aka haifi Shehu Tijjani? Sai ce a wannan watan, watan Safar ne. Sai ce mashi to wani rana? Sai ce an haifi Shehu Tijjani 13 ga watan Safar bayan la'asar. Sai Shehu Muhammadu Musri ya ce ba wanda ya warkar da mu sai Shehu Ibrahim, domin an haifi Shehu Tijjani ne amu na ƙishin, amu na ƙishin, ga nun guda, ga kan mai ruwa, ga shin mai ruwa, a shekaran hijira tana 1150 daidai. To idan ka je alƙalamin sami na ƙishin, nun guda 50 ne, ɗan mai ruwa 100 ne, shin mai ruwa 1000 ne. To a shekaran aka haifi Shehu Tijjani. Idan ka duba kuma a cikin abinda ko mai Badamasi ne ko mai Daliya ne yake cewa fi ami nafshin ba da na fafa ma mai Daliya na shi Usman Dan Hodo min hijratil hadin Nabi Muhammadi. Ai an haifi Shehu Tijjani yana da shekara 3 a duniya, Shehu Usman Dan Fodio ne ya bar duniya, radiyallahu ta'ala anhu. Sun rayu da Shehu Tijjani. Shehu Tijjani na da shekara 3 a duniya, Shehu Usman Dan Fodio ya lokacin ya hau matsayin ƙurba shekara 33 Shehu Usman ya bar duniya. Shi kuma Shehu Tijjani yana da shekara 3. Hajiyan da aka yi kenan. To shi maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala an haife shi a wani gari da ake kira Ainu Mari a ƙasar Algeria. Domin Shehu Tijjani, wani malami ya faɗa da zuwa nan, ya ce Shehu Tijjani Balarabe ne. Gaskiya ne, tsantsan Balarabe ne. Kuma Shehu Tijjani ba Ƙureshe ne tsantsa. Kuma abin mamaki, a waliyai ba a samu mai kama da Annabi ba kama tsaga kara sai Shehu Tijjani. In yana tafiya, in ka san tafiyan Annabi, ka ce Annabi ne. In ka kalli karan hanci shi irin na Annabi ne. Ka san dalili? Saboda ya yi kama da Annabi ne, ya biyo kakan shi ne, Sayyidina Hassan. Annabi na da 'ya'ya guda biyu, ana kiransu Hassan da Husaini. Shi Hassan shine babba. Hassan ya yi kama da Annabi kama amai, ya fi Husaini kama da Annabi, har ana cewa Annabi ma ya fi son Hassan. Dukkan su kuma Annabi yana son su, ya fi son Hassan saboda kaman da Hassan ya yi da shi. Annabi yana son Hassan ƙwarai da gaske. To shi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, iyayen shi ne suka bar Makka, shine suka koma Algeria. Lokacin da aka Bani Umayyata, an yi wani rigima ne a Makka. Sai ana rigima, irin rigiman 'yan gida, rigiman gida ne ya taso. Ka san Annabi ya ce shariftaka zaure huɗu ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaga shariftaka ya ba mutum huɗu. Ya ce Abbas, duk abin da Abbas ya haifa sharifi ne. Aqilu shi ma duk abin da ya haifa sharifi ne. Jafaru duk abin da suka haifa sharifi ne. Haka nan kuma Sayyidina Ali. Shi Sayyidina Ali shi yake da shariftaka guda biyu, ga nashi, ga na matan shi na Fadima. Amma duk sharifi, idan kana neman original ɗin sharifi, mai shariftakan na na Fadima, domin ita daga Annabi ne ta fito. Ba sai faɗan gida ya kauru ba, su sauran sharifai suna cewa su sharifai ne, su kuma jikokin na na Fadima suna cewa ai mu ne sharifai na asali, dan mu daga Annabi ne muka fito. Wato sai faɗa ya kaure, sai su sauran sharifan sai suka haɗa baki, duk inda aka sharifi.